Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen gargajiya wanda ke zo muku daga tashar talabijin da rediyo Eagle 24 garkuwar al'umma mai haɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Wannan shiri hukumar gidanta ta ɗauki nauyin kawo muku daga sashen shirye-shirye na Eagle 24 wanda ne Labaran Isa Sharaɗa zan jagoranta a daidai wannan lokaci. A wannan shiri na yau ya samu babban kamo inda ya kamo babban mawaƙin nan mai kukuma, jikan Alhaji Marigayi Garba Supa, Jitan Dara Ɗan Audu. Ku biyo mu a cikin shirin domin ku je za ta kasance tare da wannan babban bako namu Zubairu mai kukuma, jika ga marigayi Alhaji Garba Supa. Malam Zubairu, ga ka a Eagle 24 garkuwa al'umma. Ko za a sallama da masu sauraron mu?
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu.
To Malam Zubairu, a taƙaice masu sauraron mu da kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin ka kafin mu shiga cikin wannan hukuma taka.
Ni ne Zubairu ɗan gidan Alhaji Sabo Sayasaya, wadda da farko na yi makaranta a Gumel Teachers College Maigatari, na haɗa daga 1978 zuwa 83. Na gama grade 2 dina. Daga waiting result sai na zo ina gida, Alhaji Sabo Sayasayan ice ko za mu je kafin result ɗinka ya fito, kai ma ka yi kallon 'yan duniya. Muka yi dariyar mu a nan dai, haka dai muka ɗau hanya ko muka tafi.
Wato cikin raha.
Cikin raha. Muka tafi abu kamar wasa sai muka je. To da aka yi firan nan, ni ma sai abun ya ban sha'awa na kukuma nan.
Na'am.
Na ce to Alhaji, ya za a yi ka koya min wannan abu, ni na yi sha'awa. Ya ce eh to shi dai wannan abu kaga na farko ba hannunka za a riƙe, zan riƙe in dinga gwada ma ba. Sai dai ka dinga kula yadda muke yi. Da rabon abincinka a jiki sai ka koya.
Wato ka sa himma da yake ne ka mai da hankali.
Eh.
Na'am.
To sai nake ɗauka idan mun je gari na ga lalle a garin za a kwana ba inda za a je. Sai in ɗauke sassauta wando na in soke ta kamar lauje.
Dan kai ya gani.
Kar kowa ya gani, duk abokantakar mu ma ba zan yarda in tafi da kai. Ni kaɗai nake so in saɓule in tafi na can jeji.
Dan ka koya.
In na ba kowa.
Eh.
Ni ina ta dibir dibir ɗina, to akwai wani kiɗa na Alhaji da ya sabo, sai na fara da shi, nake ta nacinsa, nake ta nacinsa. Ina kwatanta dai ni ma da kaina ne dariya, na san ba daidai nake ba. Har ya kasance dai na fara kwatanta shi.
To wataƙila wannan kiɗan da ike yi, shi kiɗan yana burge ka, ya kwanta maka a rai, yana baka sha'awa ne wataƙila.
Eh, wannan gaskiya haka ne.
To ɗan kwatanta mana shi mu ji irin yadda yake.
Gaskiya ne. Jalla Allah sha roƙo. Ya jalla sarki sha roƙo. Mai saman bakwai ya lillashi, mai ƙasan bakwai kai na roƙa. Jalla mai gabar mai yamma, jalla mai kudu da arewa, ka daɗan basira Allah, ka haɗan da kalma sha roƙo. Ni ne Zubairu ɗan Haji Sabo, Sabo saya saya ɗan Sufa Sabo. Ni Zubairu jikan Sufa ne, wannan na Kano mai waƙan nan.
Kaga wancan mai ɗaukar mu sai rasa wa yake yi.
Allah sarki.
To haƙiƙa babu shakka wani waƙa za ka yi mararinta domin za ka tashi koyi a kanta.
Gaskiya ne.
To a ba tare da ɗaukar lokaci da yawa ba, an ce wai so mun taɓi gara a buta.
Gaskiya ne.
Yanzu ka fara zuwa wannan tasha.
Allah.
Maimakon ka cinye duka gaba ɗaya, ya za ka kalle za ka waƙe wanda asasa wannan gida, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai?
Gaskiya. Tabaraka jalla sha roƙo, ta ya mana jalla na roƙa. Da ɗan basira lillashi, ka haɗan da kalma lillashi. Wata ganga ga ta na fara, wata waƙa ga ta zan yi ta. Gangar manya daban ce, ta yara ma daban ce, wanga kiɗan manya na fara, Ahmed Shehu Yakasai.
Alhaji Ahmed Shehu Yakasai. In babba ba yaro ne ba, ba sa'an yaron ne ba, masoyin manzan Allah, Alhaji Ahmed Shehu Yakasai. Maso zama da shi ya yi sallah, mai son zama da shi ya yi adalci, maso zama da shi kada ya yi gulma, Alhaji Ahmed Shehu Yakasai. Ga ilimin Ƙur'ani, ga ilimin zamanin, ga ilimin kimiyyar, kuma ga fara'a ga adalci, Alhaji Ahmed Shehu Yakasai. Eagle 24 TV Radio. Sai na kira ka babbar gayya, Alhaji Ahmed Shehu Yakasai. Baba dare kake ba fasawa, dare kake mai ban tsoro, gaci kake ba abukawa, rugun kake babban motsi, ka zama marga-margan dutse wanda ya fi gaban aljihu, garu majinginar al'umma. Kainuwa da hellillahi, alfijir mahudan rana, in ka fito gari ya waye, Haji Ahmed Shehu Yakasai. Taya mu ya lillahi, kai nake ta roƙa jalla. Ina ta tambari na gani, zan yi tambarin shugaba, shugaban tashar Eagle 24 TV Radio. Malam Labaran shugaba, Malam Labaran Isa Sharaɗa. Shirye-shiryen naku, ni ma ya burgen, yana daɗa burgen jama'a, kowa faɗi yake, wannan tsarin na daidai. Malam Labaran shugaba, shugaban tashar Eagle 24 TV da Radio. Kainuwa da hellillahi, mutumin da ba jahilci, kuma sannan ba ha'inci, halinsa halin alsheri, tafiyar da aiki daidai. Wai me kike faɗa ganga ta marmaza, ƙara faɗa na ji gora. Malam Labaran shugaba. Aiki da iyawa shine. Ni na yi godiya, na gode Allah, alhamdulillahi. Malam Labaran, Malam Labaran Isa Sharaɗa, Malam Labaran shugaba.
To, muna godiya Malam Zubairu Mai Kukuma. Masu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na kaɗe-kaɗen gargajiya wanda yake zo muku daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya, a jihar Kano, a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Malam Zubairu, sai a yi sallama da masu sauraro.
Ina godiya, ina ƙara godiya al'ummar Annabi masu sauraron mu yadda muka zo nan gidan rediyo and television na Eagle 24. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Masu sauraron mu, ina muku godiya, ina ƙara godiya a game da sauraron da kuke a wannan tasha. Alhamdulillah.
Wanda sadan da ku Umar Isa Umar Sharaɗa, ni na jagoranci shirin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.